Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku fatan alkhairi da fatan kuna jin daɗin zafafan labaran da muke kawo muku a ƙarshen wannan tasha mai farin jini da albarka ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙaraura domin samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora. Har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Kaici da Halina, wanda haɗin gwiwa ne na marubuta Ummu Nabil sannan Ummu Ramadan da Binta Garba Sale Daudawa. Dukkaninsu suna zo mana a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. To mai sauraro, za mu tashi a kashi na 19. Ba ƙaramin mamaki Muhannad ya ba ganin yadda Mu'mina take ta wani zaƙalƙalewa akan Arush. Don haka shi kanshi bai san lokacin da ya gaggaɓe da wata irin dariya ba har yana tafa hannunsa. Ba ruwan shi da ganin cikin dare ne, sai da ya yi dariya mai isar shi sannan ya koma kanta ya ce, "Alhamdulillahi, yau da ni da ke za a yi walle-walle. Idan kuma kika tsaya ki mani musu cikin baƙin daren nan, in na kaɗa maki shegen duka, kuma ko gaban uban wane ne." Wurin mirror ɗinta ya je ya ɗaga ƙafarsa ya take saman madubin yana yi mata wani irin mugun kallo ya fara cewa, "Daga yau ni Muhannad na bar maki ‘yarki Arush, kuma ba zan ƙara taɓa maki ita ba. Kai daga yau babu ruwana da ita, kamar yadda ke ma daga yau babu ruwanki da Affan, sai dai ki feeding ɗin shi, da zaran kin gama za ki bani abina, kuma duk yanda nake so kuma na ga dama zan yi da abuna. Don haka ga Arush nan, ki kwaɗa ta ki cinye." Ya ƙarasa maganarsa cikin gadara da zazzaro mata idanuwa irin ki musu yanzu ki sha duka. Zubewa Mu'mina ta yi a nan inda take, duk gabaki ɗaya zuciyarta ta yi mata ƙunci, ji take kamar an yi mata ajiya a cikinta saboda yadda ta dunƙule mata. Hannu ta sa ta dafa gefen cikinta, ta ɗago ta kalle shi, idanuwanta suna zubar da hawaye ta ce, "Dadan Arush, yaushe za mu raba tarbiyyar 'ya'yanmu alhalin sun fito a tsatso guda?" Muhammad ya duro da ƙafarsa ƙasa da ƙarfi har sai da Mu'mina ta ji sautin saukarta. Kai tsaye nufarta ya sa hannu da ƙarfi ya fisgo ta ya miƙe da ita tsaye sannan ya ce, "Kina tunanin ni ma don na so zan kau da idanuwana akan Arush ne? Ina son ta fiye da son da nake maki. Kawai zan kau da idanuwana ne akan don duk rayuwarta ni ba na son katsalandan. Ke kuma na fahimci babu abin da kika ƙware da shi irin sa ido akan abin da bai shafe ki ba. Don haka daga yau kada ki sake tanka mani akan duk abin da kuka ga na yi wa Affan ɗana." Yana gama faɗa mata baƙaƙen maganganunsa ya ture ta gefe ɗaya ya fice daga ɗakin abinsa. Tun daga ranar Muhammad ya kau da idonsa akan Arush, sam ya daina kula ta, ko kuka take babu ruwansa da ita, amma duk abubuwan da take so na rayuwa wanda za a yi mata amfani da shi ko ta ci yana yi mata. Duk da ƙananan shekarun Arush sai da ta fahimci canjin da mahaifinta ya yi mata, don haka sai ta rinƙa yi wa Mu'mina yawan kuka da 'yan rigingimu irin na yara wanda da ba ta yin su. Haka nan Mu'mina ta jure ta yi ta fama da ita har yarinya ta fara sabawa da rashin mahaifin nata. Shi kuwa Goga duk da Afan jariri ne sai da ya mayar da shi yadda ka san briefcase ɗinsa, saboda duk inda za shi da shi yake tafiya. Yau sati 2 da yin yarjejeniyar su, kuma duk abin nan da ake ciki bata sanar da ummanta ba, kawai ta bar wa cikinta, sai kuma ƙara ƙaimi da ta yi wajen kai kukanta ga mahaliccinta. A yau kusan wuni ta yi da ciwon kai, don haka Muhammad ya ɗan tsaya kanta wurin ganin ta sha magungunanta kamar yadda likita ya ba su umarni, kuma sannan tun sadda ya taka mata birkin ta daina sanya mashi ido, ita kuma ta janye jikinta daga gare shi, saboda mutumin da ko cikakken tsarki bai iya ba, to babu yadda za a yi ta rinƙa mu'amala da shi ta aure. Shi kuwa Muhammad ta fannin shi sam bai jin daɗin yadda Mu'mina ta daina kula da shi, amma girman kansa da isa da yake nuna mata yasa ta gaza fahimtar halin da yake ciki. Amma ɗan kula da yayi da ita yau yasa tsohon tsimin son ta da yake yi ya motsa mashi, sam ya gaza kwanciyar hankali. Daidai da sunanta zai kira bakin shi sai duk jijiyoyin jikinsa sun amsa mashi. Ɗakinsa ya shige ya haye bisa gadonsa ya kudindine da ƙaton bargonsa Ya rufe idanuwansa, wai shi a dole so yake ya mance da Mu'mina. Rufe idanuwansa ya yi tamkar yana bacci, amma can ƙasan zuciyarsa sha'awar Mu'mina ce kwance a cikinta. Ɗan tsaki ya juya ya sake juyawa ya fiddo kansa daga cikin blanket ɗin, yana tunanin ko dai barin gidan zai yi. Agogon jikin bangon ɗakin ya kalla, ya ga kusan ƙarfe 1 na dare. Tsakin ya ƙara yi, ya ture blanket ɗin ya tashi. Wurin da yake ajiye keys ɗin shi na mota ya nufa, ya zari guda ɗaya tare da wayoyinsa, ya nufi ƙofar fita daga ɗakin. Har zai wuce ƙofar ɗakin Mumina ya ja ya tsaya. Zuciyar shi ce ji ta fara bugawa da sauri, kuma duk gabaki ɗaya hankalin shi da idanuwan shi suka yi wa ƙofar ɗakin zuru. Babu abin da yake buƙata irin ya ji Mu'mina a jikinsa tare da taɓa lallausar fatar jikinta. Shi kanshi bai san lokacin da ya ga ya buɗe ɗakin nata ba. Murmushi ya hango Mu'mina ya hango kwance a bisa tsakiyar gadonta tare da Arush da Afan a gefenta. Ɗan tsaki ya kauda kansa yana magana da zuciyarsa. Wai me Mu'mina ta ɗauke ni ne? Yara da ɗakin su da komai, sai ta zo ta wani shiga tsakiyar su ta kwanta. Kwata ya ciji leɓen bakinsa ya shiga ya maida ɗakin ya rufe. Ɗauke Afan ya yi ya mayar da shi kusa da Arush. Wurin Afan ya kwanta gaban Mu'mina, ya jawo ta a jikin shi tare da kama buns ɗinta ya zira ɗaya a cikin bakinsa yana tsotsa cikin wani yanayi mai tayar da hankali. Mu'mina cikin barci ta ji tsigar jikinta tana tashi, sannan ga wani irin abu tana ji yana shigarta mai daɗin tsiya. Don ita duk a tunaninta mafarki take yi da Muhannad. Don haka hankalinta a kwance ta biye mashi ya shiga murzar jikinta ba ma ya shiga murzar jikinta ba ma ya nonuwanta da suka cika suka girke kamar girkin tasa. Sam idan ka gansu ba za ka yi tsammanin ta taɓa haihuwa ba. A hankali idanuwanta suka fara bushewa. Barci da ke cikinsu ya gushe, ta tabbatar da abin da yake faruwa ba mafarki ba ne, a zahiri ne. Buɗe idanuwanta ta yi tangaragam ta gansa a tuɓe haihuwar uwarta a daga shi har ita. Juyawa ta da sauri ta kalli inda su Arush suke, ta ganta a zaune tana murza idanuwanta irin na mai barci. Hankalinta ya tashi, ta fara ƙoƙarin jawo blanket ɗin da ke wurin ƙafafuwansu don ta rufa masu. Shi kuwa Muhammad ko a jikin shi sai ma ture blanket ɗin yake yi yana ƙoƙarin shigar ta saboda gaba ɗaya a gigice yake. Arush ce ta fara kiran mominta tana son yin kuka. Mumina ta riƙe hannun Muhammad da yake ƙoƙarin shiga jikinta ta ce, "Arush fa tana kallon mu, please ka bari mu rufa da blanket." Ya mutsi fuskar sa yayi ya ce, "Ni ba zan iya ba, zafi nake ji." Mumina ta rasa abin da yake mata daɗi a cikin zuciyarta. Ta fara neman gafarar mahaliccinta saboda a yau ba za ta amince wa mijinta idan har gaban yaranta zai yi amfani da ita. Ture shi ta fara yi tana ƙoƙarin miƙewa, ƙarfi ya sa mata ya mayar da ita, sannan ya bi ta kanta ya shiga aiki. Mumina saboda baƙin ciki ya sa ta fashe da kuka, ta rinƙa dukan ƙirjin shi, amma yanda ƙasar tana zuga shi haka ya rinƙa ji, sai ma ƙara ƙaimi da ya yi. Shi ne bai sauka a kanta ba sai da ya ji duk wani kwaɗayinsa ya kwanta. Ajiyar zuciya ya sulala gefenta ya kwanta yana mayar da numfashi. Mumina saboda kunyar idanuwan Arush da ta zuba masu ya sa ta ƙudundune a blanket ta gaza fitowa, sai hawaye take na takaicin abin da Muhannad ya mata. Sai da hankalin shi ya dawo jikin shi ya kalli Arush da har yanzu kallon shi take, gashi zindir haihuwar uwar shi. Haɗe fuskar shi ya daka mata wata irin tsawa mai firgitarwa ce, "Kwanta don ubanki, kin zauna kina kallon mutane kina mazurai kamar wani ya sanya ki." Da yake bata taɓa ganin yayi mata irin haka ba, kuma dama a tsorace take da shi saboda duk tunaninta dukan mamanta yake yi tunda taka tana kuka. Da sauri ta dumama fuskar ta bisa gadon, jikinta ya hau rawa tana cewa, "Na bari Daddy, ba zan ƙara ba." Ta yi magana cikin ɗan gwarancinta, shi kuma sai a lokacin ya samu damar miƙewa ya ɗauki dogon wandonsa a hannu ya nufi toilet ɗin da ke cikin ɗakin. Har ya fito daga toilet ɗin Arush bata sake ɗago kanta ba sai ma kuka da take yi. Hannu ya sa ya ɗauke ta ya nufi ɗakinsa da ita yana cewa, "Idan har baki wa mutane shiru ba sai na yanka ki da wuƙata mai shegen kaifi." Duk da shekarunta ba su wuce 3 ba, amma ta san tsoro. Don haka da sauri ta sa hannunta ta daɗe bakinta, sai dai hawaye da ke fita a cikin hannu idanuwanta. Ita gaba ɗaya daddyn nata tsoro yake bata, don haka tunda ya kai ta ya kwantar da ita ta rufe idanuwanta sai barci.
Washe gari ɗar ɓoyo Mu'mina suka riƙa yi da Arush, saboda gaba ɗaya kunyar haɗa idanuwa take yi da ita. Kuma yinin ranar babu aikin da ta yi sai na gyaran ɗakin su Arush ɗin, saboda ta gwammace har ita ta koma ɗakin nasu ta rinƙa kwana a can har sai sun yi wayan iya kwana su kaɗai. Yau kwanan Mu'mina 50 da haihuwa ummanta ta fara shirin komawa Najeriya. Mu'mina ji ta yi kamar ta shirya ta bi mahaifiyarta, ganin babu wanda zai goyi bayanta yasa dole ta haƙura, tana ji tana gani ummanta ta tafi ta barta. Bayan shekaru 10, a cikin shekaru 10 da suka shuɗe babu wani abu da ya canza daga halayen Muhannad sai ma ƙari. Arush tana da shekara 13, shi kuma Affan yana da 10. Yanzu sun yi girma daidai ya shekarunsu, kuma kyau a wurin yaran nan tamkar su suka yi kansu. Arush irin yaran nan ne masu ɗan kaurin jiki, sam bata da rama a jikinta, shi yasa idan ka ganta sai ka ce ta fara ƙidayar dangi, saboda gaba ɗaya ƙirjin nata ya cicciko. Ganin haka Mu'mina ta ce wa Affan tunda sun girma ya koma ɗakin sa da aka ware mashi, ya bar ma Arush wanda suke ciki. Affan yanayin yana jin haka ya saka rigima, wai shi bai iya kwana shi kaɗai, har da 'yan dire-dirensa yana sumburar baki. Banza ta da shi ta ƙyale shi, saboda gaba ɗaya Muhannad ya sangarta yaron don bai faye jin maganar momin tashi ba. Kutawa ta yi ta kalle shi ta nuna shi da ɗan yatsanta ta ce, muddin baka yi abin da na faɗa maka ba yau zane ka zan yi. Affan tsorata sosai da momin tasu, don haka wuri ya samu ya takura kansa yadda ka san ba mahaifiyar shi ba. Muhannad yana shigowa Affan ya miƙe a guje ya tarbe shi yana murna har da su ƙyalƙyata dariya. Sama ya ɗaga shi, shi ma yana dariya, sannan ya dire shi ƙasa yana cewa, sorry my boy, yau na tafi na barka cikin mata ko? Affan ya mashashar fuska da murya ya ce, Momi da Didi Arush ba su sona, har ma Momi ta ce kada in ƙara kwana a ɗakin mu, ta maida ni can baya ni kaɗai. Jin abin da Affan ya ce ya sa Muhannad ya tunzura, ya ji haushi ya nufi ɗakin Mu'mina kai tsaye. Ita kanta tana ganin yanayinsa ga Affan riƙe a hannun shi ta fahimci ƙararta Affan ya kai, kuma ta san dama hakan za ta faru. Arush ta tarbi daɗin su tana yi mashi oyoyo sannu da zuwa, amma ko kallon inda take bai ba. Shi dai ƙoƙarin shi ya cimma Mu'mina. Yana isa har wani huci yake ya ce, wai ke me Affan ya maki kika tsane shi? Mu'mina ta kalle shi cikin mamakin jin maganar shi, sannan ta kalli Affan har wani ƙanƙance ido yake yaron, wai ya ga za a rama mashi faɗan da aka yi mashi ɗazu. Murmushi ta ce, don Allah ka bari ka ci abinci ka huta, daga baya mun yi maganar. Tana gama faɗar haka ta juya za ta bar masu wurin Arush, ita kuma ta yi ƙoƙarin bin bayanta sumi-sumi na rashin jin daɗin abin da dadinta ya yi mata. Dan ƙoka faɗar ta yi da ƙarfi ya maido ta baya ya ce, baki isa ba Mu'mina, ina son ki san wannan. Maganar Affan ya canza ɗaki bata ɗauro ba, sai dai Arush za ta tashi ta koma wancan ɗakin. Sam Mu'mina bata so ta biye masa ba saboda yaran su da ke kallon sa, amma hukuncin da ta ji yana ƙoƙarin yankewa ke kaɗai ya sa ta tanka mashi ta ce, ni kaina da na san babu matsala a ɗakin da tuni Arush ce zan ce ta koma, amma ya za a yi ɗakin ba a nan ciki yake ba, a ɗauki ɗiya mace a kai ta, shi kuma namiji yana zaune a ciki. Ɗan numfasawa ta sannan ta ci gaba da cewa, ko Affan da na ce ya koma can, ai ba ina nufin tun yanzu zai rinƙa kwana a can ba, ko ɗakina zan iya barin sa ya kwanta ko kuma a falon ƙasa har zuwa sadda zai iya kwana shi kaɗai, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma shi ya sanar da mu mu yi haka saboda gujewa sharrin shaiɗan a tsakanin 'ya'yanmu. Baki ya riƙe yana mata kallon irin na mamaki sannan ya ce, kina nufin yanzu akan wannan ɗan ƙaramin yaron kika koma ko? An gaza ta yayi har ta yi kamar za ta faɗi ya ci gaba da cewa, duka yaron da shekarunsa ba su wuce 8 ba zuwa 10 kike nema ki jawa sharri irin wanda kika daɗe kina bi na da shi. To daga yau wannan tsarin naki ba zan yarda da shi ba, kuma baki isa ki raba mani kan yara ba. Don haka na kashe maganar raba masu ɗaki, kuma ban ce Arush ta bar ɗakin ba. Yana gama faɗar har abin da ransa ke so ya ja hannun Affan suka nufi ƙofar fita yana wani huci. Har ya kai bakin ƙofar zai fita ya juyo ya tsaya ya kalle su ya ce, Kuma wallahi na san za ki iya mayar da Arush a ɗakin ki. Wani mugun murmushi ya na mugunta wanda ita kaɗai Mu'mina ta san ma'anar shi. Sannan ya ci gaba da cewa, to idan har kika aikata haka, wallahi ki kuka da abin da zai biyo baya, saboda ba na da tsoro kuma ba na jin kunyar ku da ke har 'ya'yanki. Yana kai aya ya fita tare da buga ƙyauren ɗakin da ƙarfin tsiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da Mu'mina ta rinka ambato kenan har ta samu wuri da ƙyar ta zauna tana dafe da ƙirjinta. Anya kuwa ba Muhammad ba ne zai zamo silar ajalina ba? Ta yaya abubuwa da dama da Allah ya wajabta mana shi zai rinka hani da su? To ai la da'ati bi mahaluƙina. Ya Allah, ka kawo mani ɗauki. Addu'a ta ci gaba da yi a cikin zuciyarta har ta samu ta ji ta yi mata sanyi. Arush ce ta zo inda take ta tsaya tare da dafa ta ce, "Momi, kada ki kuka, ki ƙyale Daddy, kin ji ko?" Daga ɗaga mata kai kawai ta yi, sannan ta ce, "Maza ɗebo mani ruwa masu sanyi a kwaf in sha." Arush ta falla da gudu ta nufi firij ta ɗauko ruwa da ke cikin roba ta haɗo mata da kwaf ta kawo mata. Dokar da Muhammad ya bayar dole ita Mu'mina ta bi, saboda ta fahimci 'yan take-taken shi. Da zaran ya ganta tare da Arush sai ya yi ta ƙoƙarin lalubarta da idanuwan shi ƙyar irin na marasa kunya. Arush ita da kanta ta fahimci ɗabi'un mahaifinta, don haka da zaran ta ji hon ɗin motar shi, ita da kanta ba sai an ce mata ta tashi ba, sai ta silale ta nufi ɗakin su. Bayan wasu shekarun, a yau Arush shekarar ta 18, ta zama budurwa haɗaɗɗiya, son kowa ƙin wanda ya rasa, daidai da mamin Daddy ɗinsu da a da ba ta son su, ba ta ƙaunar mahaifiyarsu. A yanzu ba ta da abin da take son gani irin Arush, saboda yara sun koma kamar 'ya'yan Larabawa, saboda idan ka ji ruwan Larabci a bakinsu sai ka rantse shi ne asalinsu. Maganar da nake maku, har zuwa wannan lokacin a ɗaki ɗaya suke kwana da ɗan uwanta Affan da yake da shekara 15. A kullum Arush cikin takura take da irin kallon da Affan yake binta da shi idan ta fito daga wanka ko kuma za ta canza kaya. Idan yana kallon ta sai ta rinƙa bin shi da wata muguwar harara. Shi kuwa idan ya ga haka sai ya yi dariya, saboda ya san muddin aka taɓa shi Daddyn ya dawo zai rama mashi. Kamar kullum yau ma sun gama firar da suke yi a wajen Momi ɗinsu, wadda a kullum firar tasu ba ta wuce ta su ji tsoron Allah. Wa'azi sosai take masu, tana tunasar da su tunda a makarantunsu duka ana faɗa masu. Jikinta yana yin sanyi sosai idan ta ga Affan, da ta fara magana sai ya yi ta hamma ya ce shi dai barci yake ji. A ƙarshe dai kafin a gama firar shi har ya yi bacci, sai dai a tayar da shi. Bacci Arush take yi kawai sai ta rinƙa jin alamar akan gadonta ba ita ɗaya ba ce. Buɗe idanuwanta ta yi a hankali irin na mai magagin bacci, sai ta ji akwai mutum a bayanta, kuma dukkanin hannun shi a bisa bums ɗinta suke, kuma shi ma barcin yake yi. Zabura ta ta wuntsila ta dire daga kan gadon, gabanta yana ta faɗuwa tare da tunanin ko wane ne ya shigo masu ɗaki kuma ta ina ya shigo, tunda ta san sun rufe ɗakin su. ‘Yar ƙaramar fitilar da ke saman bedside ɗinta ta kunna, haske ya ɗan gauraye gefen gadon. Gabanta ne ya faɗi saboda ganin Affan ne kwance a bisa gadonta. Ta fara tunanin uban me ya kawo shi saman gadonta. Wata zuciya ta ce mata ta daki shege ta ji abin da ya zo yi akan gadonta. Wata zuciya ta hana ta saboda ta san da ta tayar da shi zai iya tayar da mutanen gidan gaba ɗaya. Don haka sai ta koma gadonsa ta kwanta har gari ya waye. Sallah kaɗai ta yi, ta je inda yake ta tafka mashi uban duka a tsakiyar baya. Gantsirewa ya juyo yana murza idanuwansa yana ƙoƙarin son ganin wanda ya dake shi da farar safiyar nan. A lokacin da Affan ya buɗe idonsa sai ya ga Arush tsaye a kansa tana dalla mashi wani mugun kallo. Wata miƙa yayi babu ko salati yana zazzara ido saboda ya fahimci inda yake. "Uban me ka zo yi a kan gadona?" Affan ya yi wuri-wuri da rashin gaskiya. A hankali tuna abin da ya faru, wato wani abu ne da ya gani a hotel sadda daddyn shi ya je da shi, to shine zuciyar shi take ruwaito abun a cikin idanuwan shi. Ƙarshe ya ji yana son ya gwada don ya ji abin da ake ji. Miƙewa yayi yana mazurai yana kallon ta zai wuce ta saboda rashin gaskiya ƙarara ya bayyana a cikin idanuwan shi. Fisgo shi ta yi ta ci kwalar shi ta ci gaba da cewa, "Ba da kai nake magana ba, zaka wani wuce ni ko?" Ƙara Cacimarsa ta yi ta jefar da shi ƙasa tana cewa, "Babu wanda zai raba ni da kai yau, sai ka faɗa mani gidan uban da kaga ana yin abin da kai mani." Bata jira amsar shi ba ta fara sassaƙa mashi mari cicin ƙarfinta, ta far mashi da duka, shi kuma ya hau ihu har da kururuwa. Tun daga Mu'mina har Muhannad hankalinsu a tashe suka yo waje, kai tsaye ɗakin su Arush suka nufa a guje, har Muhannad yana banke Mu'mina tun da ya ji ɗakin lelansa ne, ɗan lelansa ne ke kuka. Ai kuwa yanda ya buɗe ɗakin ya ga yanda Arush take ta jibgar Affan, abin ya matuƙar bashi mamaki. Cikin zafin nama ya shiga ɗakin ya ture ta daga gefe ya da ya ce ya kalle ta ya ce, "Ke baki da hankali? Uban me ya maki?" Yana magana ya wullar da ita can gefe ɗaya. Ita kuma Mu'mina ta zabura ta kama ta, ta jawo ta jikinta tana cewa, "Me ya haɗa ki da ɗan uwanki Arush?" Affan yana jikin mahaifin shi ya fara zagin Arush yana sambaɗa mata Allah ya isa, saboda ba ƙaramin jigatuwa yayi ba. Arush ta kama hannun momi ɗinta suka matsa gefe, ta zayyane mata abin da Affan ya mata har ya sa ta buge shi. Gaba ɗaya Mu'mina ta ji ta tafi lu saboda tashin hankalin abin da Arush ta faɗa mata. Muhannad ne ya nufo Arush cikin masifarsa ya kashe ta da mari har sai da ta kai ƙasa. Wannan tashin hankali ne ya ƙara shigar Mu'mina, gaba ɗaya ta ji hankalinta yana shirin rabuwa da gangar jikinta. Tafiya ta yi ta gata-gata tana shirin faɗuwa, shi kuma Muhannad ƙoƙarinsa so kawai yake ji abin da Affan ya yi wa Arush har ta yi masa wannan dukan. Hannu ya sa ya shaƙo Arush yana cewa, "Don ubanki yau sai kin faɗa mani abin da ya maki har kika buge shi, dama ai na lura kun tsane shi ke da uwarki." Ƙara falla mata wani marin yayi ta ƙara faɗuwa. Hango mominta ta yi tana shirin faɗuwa, ta zaburo da sauri ta nufe ta. Ƙasa kusan lokaci ɗaya suka kai ƙasa, tana ƙoƙarin riƙe ta tana kiran sunanta. "Momi na." Girgiza ta ta hauyi tana kuka, "Momi, don Allah ki tashi." Daga farko Muhannad bai yi tsammanin wani abu ya sami Mu'mina ba. A da ya so ya share su saboda ba ƙaramin ɓata mashi rai Arush ta ba. Ganin yadda ta yi tamkar wadda bata da rai ya sa ya nufe su da sauri, shi ma ya kama ta yana ɗan girgiza ta. Kwata-kwata Muhannad bai ga numfashi a jikin Mu'mina ba, don haka shi ma sai ya ruɗe, ya sa ƙarfi ya cicciɓe ta ya yi ƙasa da ita. Yana gudu Arush tana biye da shi da gudu har suka isa jikin motar shi. Arush ta buɗe mashi ya saka ta, sannan shi ma ya shiga wurinta ya zauna ya rungumo ta a jikinsa. Da gudu direban shi ya taso ya zo ya shiga motar shi ma Arush ta shiga ko da direba ta kusa da direba ta zauna, jikinta ko gyale babu. Shi kuwa Affan kwata-kwata bai yi tunanin bin su ba saboda shi wani farin ciki ne ya ji ya kama shi. Dama sun matsa mashi da harara da tsangwama. Allah ya sa ita ma sista ɗin shi 'yan asibitin su riƙe ta. Addu'ar da ya rinƙa yi kenan ya shige ɗaki abin shi. Tun kamun su isa asibitin Muhannad ya kira likitan shi ya faɗa mashi cewar ga su nan tafe da Mu'mina ba ta lafiya. Don haka a bakin ƙofar shiga asibitin suka sami nurses ɗin suna jiran su da gadon ɗaukar mara lafiyar. Ciki suka da ita kuma har yanzu bata motsa ba. Lokacin likitoci sun kai biyar suka yi tsaye akan Mu'mina, amma har zuwa lokacin bata tashi ba. Daga ƙarshe dai suka yi mashi bayanin ta shiga koma, wato doguwar suma wadda rayuwa bata da tabbas. Ba ƙaramin tashin hankali Muhannad ya shiga ba, shi yasa a ruɗe ya kira Abbi ɗin shi ya faɗa mashi halin da suke ciki na rashin lafiyar Mu'mina, sannan kuma ya kira abban Mu'minan ya faɗa mashi. Su kansu da suka ji su ma nasu hankalin ya tashi. Nan da nan Alhaji Asim ya haɗa musu tafiyar gaugawa, su huɗu suka dira Sudan da yammacin ranar, saboda kowanne daga cikinsu a kagauke yake da ya ga halin da Mu'minar take ciki. Ba ma ya ummanta sai kuka take yi. Asibiti suka yi diran mikiya. Ai kuwa ganin yadda aka haɗa Mu'mina da na'urori tare da injina kala-kala yasa kukan ummanta ya yawaita. Ita kuma mami sai matse hawaye take tare da nadama abubuwan da ta aikata wa Mu'mina a baya. Alhaji Asim ya kalli Muhannad ya ga yadda ya faɗa lokaci guda saboda zulumin abin da yake ciki. Dafa kafaɗar sa cikin jin tausayinsa ya ce, "Babu abin da Mu'mina take buƙata irin addu'a, saboda a yanzu ne za ta gane masoyinta na gaskiya mai ƙaunarta." Wasu hawaye ne masu zafi da raɗaɗi a ido suka taran mashi suka cika idon.
Dama yinin yau abinda ya wuni yana yi kenan, amma baya barin su su zubo sai ya mayar da su. Ganin gashi ga Abbi ɗinsa ya sa wannan karan da suka taru bai san lokacin da ya sako su ba, ya kama kuka sosai a jikinsa. Kuka sosai Muhannad yake cikin ƙarfinsa, gaba ɗaya ya rasa nutsuwa. Abi kuwa sai baki yake bashi, yana kuma goge mashi hawaye da suke zubo mashi. Abi ya kalli Muhannad ya ga duk ya koɗe, ya ƙanjame lokaci ɗaya. Ya ce, kamar yadda na faɗi maka, addu'a ita ce mafita kuma ita ce gatan mu'mina. Duk bawan da ya shiga wani hali na rayuwa, addu'a ita kaɗai take fitar da shi daga duk halin da yake ciki. Kuka baya magani, sai dai ya rage maka raɗaɗin abin da kake ji, saboda haka ka yi mata addu'a. Shi kanshi Abbi ƙoƙarin magana yake, amma ba wai don yana jin daɗin furta ta ba. Haka nan Muhannad ya daure ya goge hawayensa ya bar jikin Abbi domin ya je ya yi ma Mu'mina addu'a kamar yadda Abbi ya ce da shi. A ɓangaren Umma ma, tunda suka sauka ta nemi masjid da ke cikin asibitin ta shiga yi ma 'yar tata addu'a da neman gafarar Ubangiji. Alwala ya yi ya shiga masjid, sallah ya riƙa yi tare da addu'o'i kala-kala wanda shi kanshi bai san ya iya ba. Ɓangaren Arush da Afan kuwa, Arush ce kawai ƙoƙarin addu'a ga mahaifiyar tasu, amma ban da Afan, saboda tun bayan da suka je asibitin ya fita ya tafi club abin shi, a cewar shi can ɗin ta fiye mashi akan ya zauna zaman jugum, shi ba komi yake ba. Umma ta kalli Arush ta ce, tun yaushe take ciwon nan amma ba a sanar da mu ba bayan an san yayi ƙamari haka, Arush? Tana kuka ta ce, wallahi Granny, mu kanmu ba za mu ce ga lokacin da ta fara ba, amma dai na san idan muka yi mata laifi wani lokaci tana yawan cewa idan muka rasa ta mun huta duka, tunda haka muke son mu ga bayanta mu huta. Bata ƙarasa maganar ba ta fashe da matsanancin kuka tare da faɗawa kan Umma. Ita kanta Umman bata yi ƙoƙarin hana ta ba, sai dai kalmar ƙarshe da Arush ta faɗa ta yi matuƙar tayar mata da hankali ba kaɗan ba. Kenan ba tun yau take cutar ba, kawai dauriya ce irin nata da tsantsar biyayya shi yasa bata faɗi ba kowa, bata faɗi wa kowa abin da ke damunta ba. Haka ta riƙa zancen zuci, ta kasa baiwa Arush baki akan ta daina kuka, ta ci gaba da yi mata addu'a. Bayan awa 3 a zaune suke jugum jugum, kowanne kana kallon shi ka san yana cikin matsanancin damuwa ba kaɗan ba. Dokta ya fito ya iske su kan Arush yana kan cinyar Umma, inda Abbi da Muhammad yake ya nufa ya ce da su, ranka da daɗe, ina son ganin ku. A zabure Muhammad ya miƙe shi da Abbi, yayin da Umma da baban Mu'mina da Arush suka yi cirko-cirko a tsaye. Bayan dokta suka bi har ofis, bayan ya zauna ya ɗan dube ya dube-dube, sai da ya masu nasiha mai matuƙar razana jiki da ɓargo, sannan ya ɗaga daga ƙarshe ya ce musu, tabbas a duk halin da bawa ya tsinci kansa, haƙuri shi ya fi dacewa da shi, kuma dukkan mai rai mamaci ne, a saboda haka nake baku haƙuri, kuma duniya riga aro ce, haka zalika kullu nafsin za'iqatul maut. Ƙarshen maganar kawai da Muhannad ya iya furtawa ya iya ji kenan. Ina matata, dokta ya faɗa cikin ƙaraji da kuka mai sauti. A zabure dokta ya miƙe tsaye saboda ya tsorata da yanayin Muhannad ɗin. Ya shiga ya kalli Abbi da ke zubar da ƙwalla ya ce, I'm sorry sir, she's dead. No, abinda Muhannad ya furta kenan wanda ya karaɗe ofis da wajen shi da wajen. A matuƙar kiɗime su Umma suka banko ƙofar ofis ɗin. Ganin Muhannad kwance a ƙasa, ga Abbi da ke gefe yana kuka kamar ƙaramin yaro. Arush da gudu ta yi kan Muhannad tana faɗin, no Daddy, kar ka tafi ka bar ni kamar yadda Mommy ta tafi, please Daddy. Sai jijjiga shi take amma a banza, tuni shi ma ya some. To masu sauraro, duka anan zan dakata, sai in ce sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban littafin. Ni Mama Hanifa nake ce maku mu wuni lafiya.